Malam dai na ji ka ɗauko gangara, amma gaskiya akwai Gabata mana.
A nan ma ina so in tambaye ka. Shin annabi ya yi izala?
To ai mu inda muka ɗauki
Abin da yasa na tambaye ka.
Ai sai ka sani.
Ka ce kullu bid'atin dalala.
Na'am.
Biɗa kuma duk abin da bai annabi bai yi ba. To da Allah a kawo mun inda annabi ya yi izala.
Yawwa, Allah shiga. Ya za ku ce babu? Mu abin da muka sani, ai Qur'ani da hadisi su ne kawai izala.
To tsaya.
Mutum ya bi abin da Allah ya ce, ya bar abin da Allah ya ce a bari, ya bi kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai kawai. Su ne ake kira izala, ba wani abu ba.
To mun san aikin ku dai ku ce a bar istighfari da salati da la ilaha illa, ina Allah ya ce a bar su?
Mu ba mu ce a bar su ba. Mu abin da muka ce, ku daina ƙididdigewa da ƙa'idance su.
Ai annabi ne ya kididdige mana. Man salla alayya marratan, man salla alayya ashara, man salla alayya mi'atan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughani fi qalbi wa astaghfirullah fil yawmi fi kulli yawmin 70 mara. Ai annabi ne ya kawo mana adadin, ba mu muka kaga ba.
To malam, bari zai mu matsa gaba. Nukan ji kuna ta maganan waliyai tun da kake maganan waliyai. Shin wali ne waliyi? Ya aka yi kuka san waliyi, wanda mu mun san ba wanda ya san waliyi sai Allah?
To ai Allah ne da kansa ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allahu waliyul ladina amanu wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut. Ai shi wali duk mutumin da ya jibanci Allah, ai kuma yan izalan akwai wasu waliyan da kuka yarda da su. Akwai wasu waliyan da kuka yarda da su. Ku abin da kuka yarda ba za a san waliyi ba ne wani, tunda ba ku da ilimin sani. Kun yarda akwai waliyi, amma a ce wani ne waliyi shine ba ku yarda ba. Abin da ya san ce kun yarda, ai kun ce misali a maganar tawassuli, ko da yake kila ban sani ba, a maganar tawassuli.
Ai ba mu zo nan ba tukuna.
To.
Ba ni bayanin ya waliyi yake tukuna. Ai za mu zo kan tawassulin.
Duk mutumin da yake na Allah, kusa da Allah, mumini waliyi ne, sai dai alal maratib.
To ya ake zamantowa kusa da Allah har mutum ya zama waliyi?
Ai kai ma ka fi sanin kowa na kusa da Allah. Ai da kanka da zaran an faɗi wani sai ka ce wani na Allah ne, waye ga maka?
Na ga yana aikin Allah.
Au, to shikenan. Waye ga shi ya je ga maka da ka san abin da yake a ɓoye?
Ban sani ba. To amma kuma malam ina mamaki. Ubangiji yana cewa wa in yamsaska Allahu bil lurri fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Wannan aya ne na Qur'ani wanda yake nuna cewa ba wanda ya sai maka wani abu sai Allah. Ya kuke yin tawassuli da waliyai? Kuna cewa za su yi muku wani abu.
To ai Allah ne ya kawo tawassuli tun farko, bari in kawo maka. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi halakum, wanda kuke roƙon Allah, tasaaluna bihi wal arhama. Kukan ce Laraba sukan ce kai mun dan zumunci, kai mun dan zumunci. Allah ne ya faɗi wannan da kansa. Kaga tawassuli, ku kuma kun yarda da tawassulin, kun ce tawassuli ba a yi ne sai da aiki. Kamar yadda waɗansu mutum uku suka je suka shiga kogo, da suka shiga kogo, kogon ya rufe da dutsen, kowa aka ce kowa ya faɗi aikin da ya na kirki. Ɗaya ya ce ka sani Allah na riƙe ladan wani shekara ya dawo na bashi, Allah don wannan ka buɗe mun, aka buɗe. Wanda ya ce a ya Ubangiji ka san wata mata na neme ta har zan yi zina da ita, na ji tsoron Allah na bari, Allah don wannan aikin da ne ka buɗe mun. Kun yarda da wannan. To mu mun yarda tawassuli da wani mutum wanda yake kusa da Allah, muke gani yake kusa da Allah, kamar yin ake tawassuli da zumunci. Bari in kawo maka hadisi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rasa ruwa a zamanin Sayyidina Umar. Da aka zo aka fita roƙon ruwa, sai Sayyidina Umar ya ɗaga hannu yana ce Allah muna roƙonka ruwa, muna roƙonka ruwa don albarkan baffan annabi, don albarkan wan baban annabi Abbas. Allah ka yi mana ruwa don shi. Da muna roƙon Allah da sunan annabinka, yanzu ba annabinka, yanzu Allah ba mu ruwa don amminka Abbas.
Ba ma saboda annabin ba.
Ba saboda annabi, dan albarkacin amminka Abbas ba mu ruwa. Allah ya ruwan.